Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Darasi a Hikimance. Cikin shirin Darasi a Hikimance muka zaƙulo muku wannan bayani domin ilmantarwa ga al'umma. A yau mun zo da wani darasi mai cike da tausayawa da faɗakarwa wanda zai ɗauki zuciyarmu zuwa ga rayuwa mai amfani da kuma mutuwa mai albarka. A cikin kwanakin baya ne muka samu labarin rasuwar fitaccen ɗan kasuwa, jagora a harkokin taimakon al'umma, marigayi Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ya ji kansa da rahama, amin summa amin. Wane ne Alhaji Aminu Ɗantata? Alhaji Aminu Ɗantata ya kasance ɗaya daga cikin shahararrun 'yan kasuwa a Ya rayu da shekara sama da 90, yana da daddaɗan suna a fagen taimako, gina masallatai, makarantu da hidima ga jama'a. Ya kafa gidauniyoyi da yawa, yana tallafawa marasa galihu, malamai, ɗalibai da 'yan gudun hijira. Ayyukansa sun samo alfanu daga al'umma, kuma muna da tabbacin hakan zai zamo masa haske a lahira insha Allahu. Rayuwar marigayi Ɗantata na nuna mana cewa ba ƙaruwa da kuɗi kaɗai ke da mahimmanci ba, amma ta yadda ake amfani da kuɗin a rayuwa don taimakawa jama'a. Mutum ya rayu tsawon shekaru da nutsuwa da kyautatawa. Yin alheri kafin mutuwa. Daga hadisi mai girma ya nuna mana cewa idan mutum ya mutu, ayyukansa suna yankewa sai abu uku: sadakatul jariya, ko ilimin da ake amfana daga gare shi, ko yaro na gari da yake yi masa addu'a. Marigayi Ɗantata ya bar tarihi mai daraja a waɗannan fannoni wanda babban abin koyi ne a gare mu da kowa da kowa. Ta'allaka da lahira yana da mahimmanci. Mu tuna cewa duniya ba ta da tabbas, kuma abin da zai rage mana bayan mutuwa shine kyawawan ayyukanmu. Bai dace mu ɗauki duniya da wasa ba. Mu nemi hanyar da za ta amfane mu a lahira kamar yadda marigayi ya yi. Kira zuwa ga tuba da kyawawan ayyuka. Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, ka tambayi kanka, idan aka ce an rufe shafinka a yau, menene ka bar wa duniya? Shin akwai masallacin da ka gina? Wani yaro ne yake karatu saboda taimakonka? Ko dai kawai muna rayuwa ne ba tare da manufa ba? Wannan mutuwa ta kasance faɗakarwa ce a gare mu da kowane mai rai. Bari mu gyara, mu dinga taimako, mu dawo ga Allah, mu nemi mafita kafin shafukanmu su rufe. Ya Allah, ka gafarta wa Alhaji Aminu Ɗantata, ka sanya kabarinsa ya kasance ɗaya daga cikin lambunan aljanna, ka ba da haƙuri ga iyalansa da al'umma baki ɗaya.